Wannan karo al'umma sun ji daɗi, musamman ma ma'aikata waɗanda aka biya su albashi kan kari, kuma aka biya su albashin nan da sabon albashi mai ƙaramin abin da mafi karanci na 30,000, inda al'umma da dama suka ga cewa lallai abubuwa sun tafi daidai, sun tafi da ya kamata. Kuma alhamdulillahi kowa ya ji daɗi, ya yi murna, ya ga cewa ya samu bayani da a cikin aljihun shi mai inganci. To wannan ya sa al'umma sun yi farin ciki, sun yi murna. Don haka ina yi ma wannan al'umma tamu ta jihar Zamfara a murna da farin cikin ganin wannan rana ta sallah da Allah ya nuna muna.
Malam Wadatau Madawaki, wanda a halin yanzu za mu tattauna da shi dangane da saƙon barka da sallah. Ranka daɗe, kun yi sallah da mai daraja gwamnan jihar Zamfara. An ga yadda mai girma gwamna ya ta ɗawainiya da jama'a da gwamnatin ku, yadda aka ta hidimta ma al'umma. A matsayinka na kwamishinan ilimi a jihar Zamfara, wani saƙon barka da sallah kuke da shi ga al'ummar musulmi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. A dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, da ya ba mu rayuwa kuma ya albarkace mu da ingantacciyar lafiya, kuma ya nuna mana wannan rana mai muhimmanci wadda aka yi bikin sallah babba, wadda alhamdulillahi jama'a sun yi farin ciki da murna akan ƙoƙari da mai daraja gwamna ya yi na ganin an inganta rayukan al'umma. Wannan karo al'umma sun ji daɗi, musamman ma ma'aikata waɗanda aka biya su albashi kan kari, kuma aka biya su albashin nan da sabon albashi mai ƙaramin abin da mafi karanci na 30,000, inda al'umma da dama suka ga cewa lallai abubuwa sun tafi daidai, sun tafi da ya kamata. Kuma alhamdulillahi kowa ya ji daɗi, ya yi murna, ya ga cewa ya samu bayani da a cikin aljihun shi mai inganci. To wannan ya sa al'umma sun yi farin ciki, sun yi murna. Don haka ina yi ma wannan al'umma tamu ta jihar Zamfara a murna da farin cikin ganin wannan rana ta sallah da Allah ya nuna muna. Alhamdulillahi, kuma ina ma al'umma barka da sallah da fatan Allah ya karɓi ibadun da muka yi.
Wani kira za ka yi ga magoya bayan gwamnatin ku da ita kanta jam'iyyar PDP, yadda ƙasa ta tsinci kanta ga matsin rayuwa, duk da mawadata irin ku sun tsaya sun tagaza wa al'umma da nama da kuɗin hidimar sallah kamar yadda muke ji a gari a yanzu inda aka dusa, wani kira za ku yi ga al'umma?
Masha Allahu, don kiran ya wuce wai kawai na 'yan jam'iyyar PDP ko kuma na wayanda muke tafiya tare da su da abin da kira ne na al'umma baki ɗaya na jihar Zamfara, da cewa a wannan al'amari ya kawo lokaci da ya kamata mu yi addu'o'i ga Allah subhanahu wata'ala, tun da shi mai karɓar addu'o'in bayansa ne. Abubuwa da muke kira a kai shine a ci gaba da yin addu'o'i. Alhamdulillahi, tsawon shekara guda da mai daraja gwamna Dauda Lawal ya yi akan karagar mulki, al'umma sun ga cewa insha Allahu addu'o'insu ba su yi a banza ba. Zaɓen da suka yi ba su yi zaɓen tumun dare ba. Al'amurra na inganta, ana gani a ƙasa, ana ganin ci gaba wanda saɓanin abin da ya faru a baya babu wannan ci gaba din. Amma yanzu alhamdulillahi ga ci gaba ta kowane hauji. Idan ka lura ɓangaren kiwon lafiya, ana samun ingantaccen ci gaba. Idan ka lura a ɓangare na ci gaba na tituna, ana samun ci gaba. Ruwan sha, ana samun ci gaba. Balantana uwa uba a ilimi, ana samun ingantaccen ci gaba. Sannan kuma shi kanshi harkar tsaro da muke ganin muna fama da shi, alhamdulillahi ana ganin ci gaba ƙwarai da gaske.
To
haka kira na a nan shine cewa mu ci gaba da mai girma gwamna addu'o'i da taimakon Allah shi ƙara mishi ilhama na ganin cewa ya samu sababbin dabaru da shi da hukumomin tsaronmu na ƙasa duka, da Allah ya ba su ilhama da za su shawo wannan kan matsala ta wannan rashin tsaro da muke fama da shi a cikin wannan jiha tamu.
To me za ka ce ga maniyatanmu da suka gudanar ko alhazai yanzu, tun sun zama alhazai an gudanar da ibada, sai magana dawowa gida?
Muna musu fatan alkhairi. A halin yanzu an hau Arfa an sauko. To haka za mu iya kiran su direct mu ce musu ai alhazai ne. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadodin da suka yi, addu'o'in da suka yi muna na ganin cewa an samu ingantaccen tsaro a cikin jihar Zamfara, Allah shi karɓa muna. Duka abubuwan da aka yi na neman arziki da wadata da yalwa a cikin jihar Zamfara, Allah shi karɓi wa'annan addu'o'i da suka yi muna. Muna musu fata alkhairi, kuma da suka je lafiya muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dawo mana da su gida lafiya.
A ƙarshe, me za ka ce ma 'yan uwa da abokan arziki, abokan aikin ka daga wasu jihohi da Zamfara da ke ƙoƙarin niƙo gari domin zuwa yi maka barka da sallah gida, kuma kullum ba dare ba rana ƙofar ka a buɗe take, ka kwanta a buɗe, ka ina dai mutane cirmis a ƙofar gidanka?
Sai godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma sai in musu godiya akan sadaukarwa. Duk da yake ana ganin akwai matsala da rashin tsaro a cikin jiha da sauransu, amma dai alhamdulillah muna samun inganci. To abun godiya anan, yadda za su Aje a dukkan al'amurorinsu da hidimominsu su taso domin zuwa su same ni takanas ta Kano domin su yi mini fata alkhairi da kuma taya ni murnar sallah. To ina godiya kadai da gaske a gare su, kuma Allah saka musu mafifici alkhairi. Kira kuma ga al'ummar jihar Zamfara da kuma al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna muna kewayo wannan sallah da shekaru masu dama nan zuwa gaba cikin ƙoshin lafiya da wadata da ingantaccen tsaro. Allah ya tabbatar mana alkhairin shi. Ina godiya gare su, kuma Allah ya musu sakamako da alkhairi.
To jama'a, kun ji mun tattauna da mai girma kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, jigon jam'iyyar PDP, kuma shugaban kwamitocin da suka yi jagoranci yaƙin zaɓen nasarar mai daraja gwamna Honorable Dr. Dauda Lawal na shekara ta 2024, ko malami na siyasa za mu ce daɗewa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.